Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin muna zauren Sheikh Ali Muhammad Dokoro, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan kafar Progress Radio mita 97.3 a garin Gombe, wanda kuma shirin ne da kan ba ku dama tare da mu baki ɗaya mu kasance da malam kai tsaye a zauren nashi domin ya ansa tambayoyin ku da kuma ba da fatawa daidai gwargwado kamar yadda shari'ar musulunci ta tanada. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum na jagoranci gabatar da wannan shiri, kuma yau ma ina tare da mai zauren, wato a shekarun Muhammad Dokoro. A karmar kallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a karmar kallahu, yau kuma da me za mu buɗe wannan shiri? Kasancewar al'adan shiri ne da zarar an yi shimfiɗa irin wannan akwai mintoci da muke bayarwa domin mu saurari kalamai na hikima na ilimi da zai taimaki rayuwarmu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Yau za mu buɗe shirin ne da wani irin abu kila da mutane ba sa tsammanin musulunci yana magana a kansa. Shi kuma musulunci a ɓangaren rayuwa ba abin da ya bari. Shi yasa wani lokacin nakan yi mamakin gwamnatoci da suke watsi da ɓangaren harkar addini ko iliminsa. Musuluncin nan ya zo hatta yadda za a kashe kuɗin gwamnati yana da maganganu a kansu, da yadda ita gwamnatin za ta rayu da mutane. Duk musulunci ya tsara komai. Ina jin ma babu wani gwamna da ya zo ya ƙagi wata ministiri ba tare da ya san akwai ministiri ba kafin zuwansa. A tsarin mulki a gwamnatance babu wanda ya fara ƙago ministiri a musulunci sai Sayyidina Umar. Shi ne yake da wizara iri daban-daban, ministiri kaza, ministiri kaza. Hatta baitul mali tsarin ta yadda yake musulunci ne ya fara kafa ta. Musulunci shi ne ya kafa yadda abubuwa suke tafiya. To amma ba shi ne nake son na yi magana a kansa ba. Abin da nake so in yi magana a kansa shi ne mahalli. Wato mahalli shi ne tsukin da ɗan adam yake zaune. Da dama idan suna zaune a unguwanni ba ruwan kowa da kowa, kuma kana iya yin abin da zai cutar da ɗan uwanka. Za ka ga wani sai ya zo ya tara harkarsa a kan hanya, kuma in an taɓa shi ya ce ba harkar ba gidan kowa ba ne. Amma a musulunci akwai tsarin layuka, akwai tsarin layuka, akwai tsarin zamantakewa. Hatta ruwan ƙazanta bai kamata ka zo ka zuba a kan titi ba. Duk wani abu da ka sani wanda zai cuci ɗan adam ɗan uwanka bai kamata a yi. Abin da ya sa nake wannan magana shi ne damina tana fuskantar mu. Layukan ruwa suna cushewa idan an samu ambaliyar ruwa. Kuma idan an samu ambaliyar ruwa ɗin yana cutar da wasu mutane, wasu ma za ka ga har gidajensu yake rusawa. Amma asalinsa fa shi ne toshe layukan magudanar ruwa da ake yi. To yanzu mu kam kamar ba mu da hankali ne? Misali, magudanar ruwa ya bi ƙofar gidanka ko an yi lambatu, sai duk gurin ya zama wurin zuba shara. Inda Allah zai kawo ruwa mai ƙarfi da daddare, to ba zai rasa, in ya rasa hanya zai fantsama ne, zai dawo baya. To idan ya dawo baya, gidajen mutane zai shiga. Ka samu katifunsu sun jiƙe, wani ɗan abincinsu ya tafi, wasu ma ɗakin kaji da aka yi ana kiwon su a ciki.
Wani ƙoyin kajin ya tafi, wasu 'ya'yan kajin ya tafi, wasu ma har da 'ya'yan awaki. In ta zo da tsautsayi har da ɗan adam sai ya ɗauki jariri. Kai ba ma jariri ba, zai iya ɗaukan mai ƙarfi, saboda ruwa ya fi ƙarfin mutum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi maganganu akan irin wannan. Hatta bishiyoyi manzon Allah ya ce kada ku yanke su. A wani hadisi yana cewa la taqta'u shajara fa innahu ismatun lil mawashish fil jadbi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ku yanke bishiyoyi, ku sassare su, a bar su suna taimaka ma anguwanni, suna taimaka ma layuka, suna taimaka wa mutane. Annabi ya ce ismatul lil mawashi, kariya ne ga dabbobi. Sannan bishiyoyin nan kariya ce ga fari. Bishiyoyi suna rage ma ƙarfin fari. Sa'an nan kuma manzo Allah ya ƙara da cewa su waɗannan bishiyoyin wato sukan zama kariya da ba da iska da abubuwa yadda ya kamata. Sannan suke yi ce hatta ta zillar ard, har bishiyoyi su zama sun samu inuwa da bishiyoyi. Sannan al'ardu takunu nazifa, ƙasa ta kasance tsaftatacciya, anguwanni su zamanto tsaftatattu, jamila, masu kyau. Ya ce tasurrun nazirina ilaiha, har ma ƙasa ko gari ko anguwa ko layi ya zamanto yana farantawa mutane. In ka kalla sai ya maka kyau. Bishiyoyi ne za su ba da wannan, kar ku yanke su. Sannan sai ya ce ya zamanto cewa magudanunku na ruwa ba a cika su da ƙazanta ba. Ya amfani ya ce manzon Allah ya yi umarni da abin nan altimata al'aza, ya ce ku kawar da duk wata ƙazanta akan hanyukanku. Imatatul aza, duk abin da zai cutar da mutane a gudanar da shi. Yanzu yadda kake shiga kake ga layuka an cike su da shara, dan Allah an gusar da abin da zai cutar da mutane. Amma manzo Allah ne kuma ya magana imatatul aza, ya ce ku kawar da duk wata ƙazanta da abin da zai cutar da mutane, kan ausakh, kamar irin ruwan dattin ƙanzo, irin ruwan kwatami, irin ruwan dagwalon datti, ku zo ku yi ta zubawa akan titi. Ala tariq, ya ce ku zuka zuba shi akan hanya, ya ce ku daina wannan. Yanzu wannan ba annabi ne yake nuna wa mutane zamantakewar anguwanni da garuruwansu da kwarurukansu da layukansu ba? Amma yau ka shiga gari ka ga, sai ka ga kawai duk wanda ya ɗebo shararsa sai zo zuba a kwari. Hanyar ruwa, wanda yanzu muna fuskantar damuna ne. Ina wannan magana saboda matsalar da za a iya samu a nan gaba. Wallahi tallahi ba kada ka tsaya sai gwamnati ta maka magana. Kai za ka cutu. Domin lokacin da Allah zai saukar da ruwa, haka kawai sai mun kwanta ba hadiri, amma sai Allah ya tada hadiri da dare, kuma ruwan da zai saukar ba na wasa ba ne. So yana da kyau mutane su yi ma kansu faɗa. Addini ne yake koya musu wannan, ba gwamnati ba ne. Addini ne ya ce a tsaftace kwaruruwa. Wani ya ga Sa'ad ibn Abi Waqqas, manzo Allah ya gan shi yana alwala sai yana ta kwararar ruwa. Sai ce ya Sa'ad, ma hadha al-israf? Me ya kawo wannan almubazzaranci da ruwa haka? Me ya kawo a alwala? Amma yanzu da kan famfo zai karye a anguwa, to kowa ba ruwansa da shi. Yanzu muna jiran duk komai sai gwamnatin nan ta zo ta yi, sai gwamnati ta yi. Akwai abin da za mu yi ma kanmu. Yanzu idan mun toshe hanyoyin ruwan nan, Allah ya sako ruwa mai yawa ya zo ya rusa gidaje, to ‘yan jaridu idan suka zo hirar da mutane, kowa za ka je yana cewa gwamnati ta taimaka mana, amma shi bai taimaki kansa ba. Mu gaya ma kanmu gaskiya, mu gaya ma kanmu gaskiya, kwaruruwan nan ba sharar gidan gwamnati ake ɗebowa a kan ba.
Mu muke zuwa mu cike, mu toshe, kuma a yi ruwa ya rusa gidajen mutane, kuma a sake dawowa a ce gwamnati ta taimaka, baɗi kuma za a sake yi. To mu ba mu da hankali ne? Ina za ya zami da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kuma Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakumul arda khala'if, ja'alakum fil ardi khala'if. Allah ya ce ni ne na sanya ku a bayan ƙasa ku zame halifofina. So ga abin da manzon Allah ya faɗi, ku tsaftace ƙasar, ku gyara ɗakunanku, ku gyara layukanku na ruwa, kada ku bar ƙazanta a kan titunanku, kada ku bar abin da zai cutar da ku a cikin kwaruruwanku, kada ku bar abin da in ruwa ya zo wato sailuhu gudanarsa za ta zamanto da kyar, ba zai iya wucewa ba, sai ya dawo kawai sai ya shiga gidajen mutane. So ya kamata tun ba a fara sake ruwan nan da yawa ba, to mutane su gyara. Lalle lalle da yadda ake toshe, kun san ruwa Allah ba magana yake da mutane ba. Ba zai sauko ya ce to ku shiri fa ruwan da zan turo ya wuce yadda kuke tsammani, ku yi tanadi. A'a, kawai yana nuna maka alama ta cewa zai yi ruwa, sai ya tada hadiri, sai ya ci gaba da murtukewa hadirin, sai iska ta tsaya, sai hadirin ya haɗu bayan da iska ta yi aikin haɗa shi. Daga ƙarshe sai Ubangiji ya sake ruwan, ya turo iska ga ta nan cewa alamar ruwa yana zuwa. Ai duk wannan Alƙur'ani ya gaya mana, duk Ƙur'ani ya gaya mana, ba abin da Ƙur'ani bai gaya mana ba. Kuma tsakanin gida da gida da kwaruruwa duk bayan da manzo Allah bai gaya mana yadda za mu zauna ba. Amma duk an yi watsi da wannan al'amari, kowa sai abin da ya ga dama, sai ranar da ta tsuke. Kuma za ka samu a mafi rinjayen lokaci waɗanda suke bakin kwarin nan masu ƙananan ƙarfi ne. Wani lokaci ko iska da Ubangiji yake turowa za ka kula ba ta cika ɗaya gidan masu kuɗi ba. Wanda inda kamar zaɓi ne ya kamata wanda zai iya gyarawa in ta ɗaya gidansa ba damuwa. Haka kuma idan ka kula ko gine-gine ba ta cika rusa gidajen waɗanda suke masu gini da ƙarfi ba, waɗanda duk tafi cin su talakawa ne.
Daban
Kuma wallahi a mafi rinjayen lokaci talakawan kuma su suka ƙi bin doka, sun fi kowa ƙin bin dokar. Su suke zubar da shararsu. In kai wa mutum magana ya ce ai layin ba na ubanka ba ne. Wallahi haka suke faɗi. In kai magana a ce layin ai ba na ubanka ba ne. Har da zagi. Idan ruwan kuma ya zo, shi kuma na uban waye?
za su nemi su.
Shi ruwan na uban waye? Ai baka isa ka faɗi wata magana ba. Wallahi sai dai ya tashe ka ya hana ka bacci, ya shiga gidanka, ya fitar da ‘ya'yanka, ya kwashe ‘ya'yan kajinka, ya rusa maka katanga duka. To kuma sai a zo ‘yan jaridu kuma su zo ana hira. To a bi mataki. Ni wannan kira nake, hadisan Annabi ne suke magana, yake cewa Annabi ya yi alkawari, ya yi bayani da a gusar da abin ƙazanta, duk wani abin da zai cutar da mutane a bayan ƙasa a gyara shi. Shi sa manzo Allah ya ce man gharasa gharsan, wanda ya dasa itace ya dasa shi, to shikenan zai ci amfaninsa. Waman yazra'u zar'an, wanda ya shuka wani abin shuka, ɗan adam ya ci, ko dabba ta ci, ko tsuntsu ya ci, ko tururuwa ta ci, falahu bihi as-sadaqa, da wannan abin za a bashi sadaka. Da haka Allah ya koya mana yadda za a yi gyaran ƙasa, da yadda za a gyara environment wato muhalli, da yadda za a tsaftace shi, da yadda za a zauna a more shi, da kuma yadda ba za a cutar da kowa ba. So mutane su yi haƙuri su bi Annabi. Ni ba zan ma ce su bi gwamnati ba, su yi ƙoƙari su bi Annabi, don Annabi ne ya yi umarni. Ƙazantar da za ta cuci wani ma an ce kar ka zubar, in ka ganta akan hanya ba kai ka zubar ba. Ƙazantar da za ta cutar da wani in ka gani akan hanya, manzon Allah ya ce ka kawar da ita, za a baka ladan sadaka. Tukun fa wani ne ya zubar, to dan me kai da kanka zaka zo ka zuba? Mutane koyarwar addini gashi a fili amma an ƙi abi. Sai kowa ya ta yin abin da zai cuci kansa, ya cuci al'umma, ya cutar da kansa, kuma lahira tana nan tana jira. Duk wannan zamantakewan da muke, Allah sai ya tambayi mutane. Saboda haka wannan shi ne abin da za mu buɗe, kuma ganin cewa damina ta yi shigo, wallahi shi yasa na kawo wannan, saboda mutane su yi ƙoƙari.
Waɗanda suke bakin kwari sun san hatsarin da suke ciki. Waɗanda suke duk bakin irin wannan lambatun sun san hatsarin da suke ciki. A kwashe. Saboda wannan kwashewar shi ne ya fi sauƙi sama da inda in shi ruwan ya zo ɓarnar da zai yi. Allah ya taimake ku.
Amin ya Allah ya saka da alkhairi da waɗannan kalamai, da fatan mutane sun ji, maƙota musamman a waɗanda suke sauraron mu kuma suna daga cikin wanda suke aikata irin wannan abin da malam ya bayyana. Za su gyara domin su haɗu da Ubangiji su lafiya, su sauke haƙƙin maƙwabtaka da kuma yin dukkan abin da shari'ar musulunci ta tanada. 08028111733 ko kuma 07036953846, lambobin da za a kira kenan a yi tambaya a cikin wannan shirin na zauren Sheikh Muhammad Kuro da muke gabatarwa kai tsaye a yanzu haka. Kafin shigowar masu kira ɗin kama kallahu, akwai tambayar da za mu fara da ita wanda kafara ta kama shi yana azumi a yanzu, kuma ga shi an tunkaro babbar sallah. Yake tunani ga shi ba a azumi ranar idi, musamman kuma a waɗannan lokuta na yanka da wane ne, dan ya ce bayan idi ɗin akwai wasu kwanaki kuma da ba a yin azumi a wannan, ya zai yi a wannan lokaci?
To wasu malamai dai cewa suka yi ba zai shafe shi ba, saboda kafara ce. Wasu malaman kuma suka ce zai shafe shi. Larura ce ta hani, ba larura ce ta ganganci ba. Kuma ko Ramadan na farilla larura tana sa a ajiye shi. Za ka yi an ajiye shi ba rushewa ya ba. Larura ce wacce ta same shi, to shi kenan. Azumin sa yana nan saboda manzo Allah ya yi hani kada ya yi azumi a wannan ranar. Wannan ba zaɓinsa ba ne, ba gangancinsa ba ne. Larura ce ta riske shi a kan haka. Da haka suna ganin idan ya ci abinci ya tawassuli da azuminsa, azuminsa yana nan. Kafararsa ma'ana tana nan. Yauwa, yauwa. Wannan shi ne, saboda larura ce ta same shi na kafara. Kuma larura tana iya sa mutum ya ajiye azumin Ramadan, sannan kuma ya ɗora ba tare da ya zube ba.
Wannan dai ranar sallah ne kawai bayan ta ɗaya.
A ranar sallah ne dama, ita ɗaya ce. Amma fa in rashin lafiya ma ya shigo zai iya sha, saboda larura ce.
Eh, nan ma za a iya sha.
Idan rashin lafiya ta same shi za a yi kwanta asibiti, za a yi. Idan ya tashi kuma zai ɗora. Saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, sai abin da mutum zai iya. Abin da ya fi ƙarfin ka idan ka ajiye shi ba za a ce aikin ka ya ɓaci ba, saboda ba ganganci ba. Na'am.
Allah saka da alkhairi, da fatan mai tambaya ya ji kuma ya gamsu da abin da ya yi. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barkan ku da haka, ina yi wa malam barka da warhaka.
Na'am.
Ina tare da maman Kairin Malam Kore.
Na'am, ina tambaya.
Ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ji ɗan iyaye, Allah ya saka maka da faɗakar wanda yake, mun gode.
Amin. Muna godiya kuma Allah ya saka muku da alheri. Na'am.
To mun gode da fatan alkhairi. 07036953846 ake kira. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana?
Abubakar ya da kai da malam, ina muku barka da warhaka.
Muna godiya.
Muna godiya.
Yau kai tsaye kuna magana da Siraja Bayo.
Na'am.
Tambaya na shine
Mm.
kamar yanzu misali haka sallan, kamar sallan azhar.
Mm.
Kuna sallah sai ka zo ka samu an yi kamar ka yi to ba a iya kama jiki liman. To idan aka sallame za ka tsaya ka yi ba ɗin nan ko kuma ka kawo su sannan ka yi sannan ka yi masu buki sannan ka yi ba din.
Na'am.
Sai tambaya na biyu.
Mm.
Tambaya ne zan ce kamar misali irin babu laifi idan an ƙone takarda wanda take ɗauke da ayoyin alkurani ko irin fallon jirgi haka ko fallen Qur'ani, ba laifi idan an ƙona?
Ƙonawa?
Eh, ƙonawa, eh.
Na'am. Na'am.
Idan ba'adi ta samu liman sannan kuma kai masbuki ne, to shikenan a dama daga liman ya sallame Ya sallame ka kai da ake musu buɗi, sai ka tashi ciko sallar ka. To shikenan, idan ka ciko sallar ka, in dai ka samu cikakkiyar raka'a da liman, to ba'adinsa ma ta same ka. Saboda haka idan ka ciko abin da ka ciko, ka zauna kai tahiya kai sallama, to kai ma sai kai ba'adi. Yadda liman yayi bayan ƙarshen sallarsa, kai ma haka za ka yi bayan ƙarshen sallarka. Amma akwai maganganun da suke da saɓanin wannan, su kuma sun ba da zaɓi ne. Idan kana so ka yi sujjada tare da liman, idan kuma kana son ka tashi ka ciko sannan ka yi taka sujjada. Su suna da ganin zaɓin haka. Wannan ko a ƙabli ne kuma ko ba'adi suna da wannan zaɓi. Ko a ƙabli ne ta same ka, liman ƙabli ta kama shi, to kai sai ka tashi ka ciko, idan ka ciko sai ka yi ƙablin ka tare da shi. In ba'adi ne kuma in ka ciko nan ma sai ka yi ba'adin. Amma zaɓin da aka bayar na cewa kana da zaɓi sai liman ya gama wajen tashin ka kenan. Idan ƙabli yake ba za ka tashi cikatowa ba sai ya yi ƙablin sai ya yi sallama. Idan kuma ba'adi ne sai ya yi ba'adin sa ya gama sannan kai ka tashi. Ko kuma daga lokacin da ya sallame a ba'adi kawai za ka tashi, ko kuma daga lokacin da ya yi sujjadar ƙabli kafin ya dawo ya tafi ya sallama, tunda ka san ƙabli ne yanzu ta kama shi, za ka bi shi ko za ka jira sai ya yi sallama. Wannan shine wasu malamai suka ba da zaɓi. In ka ga dama ka jira sai ya yi, in ka ga dama idan ba'adi ne za ka zauna kana jira sai ya yi ba'adin sai ya yi sallama sannan sai ka tashi ka ciko, sannan kai ma ka yi ba'adinka daga ƙarshe. Ko kuma a'a, yana sallamewa kafin ya ba'adin ma kai ka tashi. Wannan zaɓin duka naka ne. Amma da yadda ba'adi ta samu liman, in dai ka samu raka'a ɗaya to kai ma ta same ka. Na. Sannan sai tambayar shi ta biyu, takarda da take da karatun Alkur'ani daidai ne a ƙona ko kuma daidai ne a binne?
Tambaya ta biyu.
Duka biyu kowace aka yi shi. Hasali ma wasu malaman sun fi ganin a ƙona, domin idan ka binne kila wani zai iya fitsari a kai. Amma in an ƙona ba za a samu mai yin fitsari a kai ba. Wannan shi ne abin da ake yi. Kuma tarihi ma ai ya bayyana lokacin da Sayyidina Usman ya tattara Alkur'ani suka zamanto ruwaya guda ɗaya ƙira'o'i, sauran ɓangarori da waɗanda da ba a rubuta su da haka ba, ai ƙona su aka yi. Saboda haka ƙonawa ba aibi ba ne. Ya ma fi tsarkakewa sama da in an binne, don in an binne wani zai iya fitsari, wani zai iya tonawa, wani abu dai mai kama da haka, wani zai iya bayan gida, amma in an ƙone to ya zama toka.
Iya faruwa.
Yawa, kar ka damu da cewa ina rubutun yayi, a kar ka damu da wannan. Kai sai ka ƙona. Saboda wani zai iya tambaya to ina rubutun yayi, a wannan duk ba damuwar ka ba ne.
Eh,
In an ce ka ƙona kawai ka ƙona. Tambaya akan to ya za a yi da tokar, wannan ma duk ba za ka tambaye mu ba.
dai kawai ta ƙona aka ce.
Ai ka ƙona, in ka ƙona ka tambaye mu ya za a yi da toka sai mu ce a zubar. Ba wani abu da za ka sake tambaye mu kuma a nan. Yawa.
To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barka da shigowa, da wa muke magana? Kaɗan ɗaga murya.
Kuna magana da Salisu da wanda wurin yau da ke.
Yawwa.
Muna godiya, muna godiya.
Ya malam, matashiyar da kai da mun ji daɗi sosai na haska na layi.
Mm.
Ya.
Mm.
Yawa.
Mm.
To.
Mm.
Amin, amin. To.
Kaɗan ɗaga murya dai, ina ji.
Ina jin ka.
Yawwa,
Eh,
Tare da ya Allah.
eh.
Don Allah wannan mafarkin yana tafe da menene? Na ce to gaskiya ko.
Na'am.
To muna godiya.
Mun gode.
Idan gane da abin da ya faɗa na cewa gwamnati ta ɗauko, ina ga watakila in an yi sa'a jami'an gwamnatin da wannan ɓangaren ya shafa watakila suna ji. Kuma ni ban san ma an ɗauko wannan ayyukan da yake magana ɗin ba. To amma dai ni zuwan damina ce kawai nake kallo, don zai iya yiwuwa ruwa ya taɓo yadda ba a tsammani. Don haka a gyara layukan nan. Wannan shi ne, ni ban san dai gwamnati ta yi wani abu ko ba ta yi ba, ban sani ba wannan ba. To sannan kuma ya yaba dangane da bishiyoyi suke da abin nan. Gaskiyar magana, annabi ya yi maganganu da yawa akan raya ƙasa, akan kuma dasa mata itatuwa, amma yana daga cikin sadaqatul jariya. Yanzu dai ga hadisi nan ƙarara mun karanta wanda manzo Allah ya ce kada ku wato sare bishiyoyi, domin su sare bishiyoyin nan wato ita bishiyar isma ce ga dabbobi. Idan kana jin isma shine kariya ga dabbobi, dabbobi suna ci. Sannan kuma ya ce ita kuma bishiyar tana yi ma ƙasa inuwa, sannan idan ta yi mata inuwa kuma tana faranta idanun masu gani. Har ma ina jin akwai istinbadin da wasu malamai suka cewa ganin koren abu yana ƙara ƙarfin idanu, kuma duk ganyayyaki mafiya rinjayen su koraye. To hatta rigunan da za a sa a gidan aljanna da shimfiɗi galibin su koraye, irin dark green ɗin nan, su ne tufafi, su ne carpet, su ne kuma kujeru, su ne irin ƴan hankacin da ake sawa inda ake ajiye ƙeya, duk irinsu ne dark green ne, haka annabi haka alkur'ani ya bayyana a gidan aljanna. Dan haka cewa kaga maganar abin nan cewa ta a bar bishiya, to tana ɗaukar irin waɗannan al'amura. Kamar kuma ina jin masu sanin ilimi na zamani su kuma suna cewa ma tana tace wato iska wanda za a shaƙa.
Ya ƙwarai.
Yawwa, to kuma kaga kenan faɗin annabi ya tabbata cewa kada ku yanke ta, isma ce ga dabbobi don suna rayuwa da ita. In ganyenta suka faɗo tana ci. Sannan kuma tana yi ma ƙasa inuwa, sannan tana koranta ƙasa ta adonta ta, sannan kuma ta kaɗar da iska, sannan ta ƙara ƙarfin idanun mutane. Sannan kuma ku tsaftace layukanku daga waɗannan abubuwan. Kaga wannan abubuwa ne wanda da mutane za su ɗauki koyarwar addini kan da sun huta, don komai addini ya tanada musu, ta toshe hanya da zubar da abin da bai kamata ba duk an hana. To maganarsa ta biyu kuma cewa ta yi mafarkin farin masallaci. Gaskiya tsakani da Allah ni ba ni da ilimi akan fassarar mafarki, ni ban san wannan ba. Yawwa, amma dai abin da kawai na sani manzo Allah ya faɗa, ya ce mafarki mai kyau albishir ce, kuma ƙwaya ɗaya ce tak daga cikin wajen kashi 100 ko 70 wato na annabta. Don haka wata albishir ce mafarki mai kyau, idan mutum ya yi sai ya nemi Allah ya sanya mutum alheri. Sannan idan mummunan mafarki aka yi, to kada ka gaya ma kowa. Kamar yanzu kawai ka kwanta bacci sai ka mafarkin gashi ana bin ka a guje za a kamo ka, to in ka farka kar ka gaya ma kowa. Kada ka ce jiya na yi mafarki wallahi ana bi, a kar ka faɗa. Manzo Allah ya hana ka duk mummunan mafarki kar ka faɗa. Nan kuma ana jiye maka tsoron masu hasada da ƴan kambun baka, in sun faɗa Allah ya tabbatar zai iya samuwa. To sannan fassarar mafarki gaskiya in an cire irin su Annabi Yusuf, irin kuma su Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wani ya ce maka zai iya fassara maka mafarki duk da abin da shi irin abin da Ibn Sirin ne ko waye ne ya rubuta, idan ka ga kaza kaza ne, wannan bai da tabbas, domin ba wahayi ba ne, ba kuma hadisin manzo Allah ba ne, kirdado ne da ƙoƙari irin nasu. Don haka kuma ba za mu ba da wannan ba. Idan ka ba da wannan sai wani ya ɗauka shine tabbas, kuma ba tabbas ba ne.
Da haka babu abin da za mu faɗi akan fassarar mafarki. Sahabbai in an yi sallar asuba sai kowa ya zo ya ce ba annabi na yi kaza mafarki. Sai annabi ya ce a kaza ne. Shi wannan fassarar tasa ce ta hakika. Na yi mafarkin kaza. To akwai wani shi sahabi yana zaune shi baya yin mafarki, sai haushi yana kama shi kullum, sai kowa ya zo ya ce ya yi mafarki, kuma sai ga an fassara masa mafarkin sai ya ce alheri ne. To sai ya damu kansa, yana da damun kansa, to sai ya sa ma kansa tunanin mafarki. To shi kuma mafarki wani lokaci yana zuwa da abin da kai ka fi tunani a kansa.
Mm.
Yanzu misali in burinka ne ka samu kuɗi, kullum tunaninka ka samu kuɗi, to wata rana in ka kwanta sai ka mafarkin ɗakinka ya cika da kuɗi, kai ta murna, sai kawai ka farka sai ganka a cikin tsumma, ba ko kobo wallahi.
Mm.
To akwai irin wannan. Haka kuma yanzu idan ka sa kullum kai yanzu akwai wata yarinya kana son sai ka aura, to shikenan kawai ka kwanta sai ka mafarki an muku aure da ita.
Mm. Mm.
Haka yanzu idan ka sa za a maka promotion sai kai mafarkinsa. Haka kuma idan duk abin da ka sa a zuciyarka to yana bin mafarki. Idan ita ma ta sa tunanin masallaci zai iya yiwa ta mafarkinsa.
Mm.
To sai wannan sahabin shi ma ya rataya ma kansa bari kullum sai tunanin mafarki. To rannan sai ya mafarki, kuma gaskiya fassarar mafarkin mummuna ne. Saboda haka da ya zo ya faɗa sai annabi ya ƙi ya fassara masa, sai ce kai wane ina ma da ka yi ƙiyamun laili, ma'ana da baka kwanta ka yi ta bacci ba. Sai aka fuskantar da shi, aka karkatar da tunaninsa ya koma yawan tunanin ƙiyamun laili, shi ya fi masa alheri a madadin ya ta damu da kansa sai ya yi mafarki.
Har amma. Mm.
To duk abin da mutum ya sa a ransa yana iya yawan tuna shi. Yanzu in kana so cewa Makka kake son zuwa, kana ta tunani, to sai ga kawai an ce maka yanzu ga jirgi, kuma gashi an zo an shiga jirgin mafarki fa.
Mm.
Shikenan jirgin mafarki yanzu ya lula sama fa, sai ga ka a Makka wai duk wannan a mafarki, kuma sai ka farka ka ganka akan gadonka ko kana cikin kumbiya kumbiya, ko kana cikin Bolari ko Tudun Wada ko a wata anguwa dai, kana nan kawai kana shure shure, baka a anguwar ɗakin kuma baka fita ba, ballantana a ce ka je Makka.
Kana ta shura ƙafa. Ba ka ma fita garin ba.
So irin waɗannan duka suna ta faruwa. Ala ayyati halin ni ba na iya fassara mafarki don ban san fassarar mafarki ba.
Na.
Wannan ita ce gaskiyar magana.
To Allah ya saka da alheri da fatan mai tambayar ya ji wannan lafiya.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa.
Allah maka da mala ina muku fata ne.
Kai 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 kai, wannan cikin.
Muna godiya.
Sunana Muhammad mai kayan miya waje fata.
Na'am.
Ina da tambaya guda ɗaya malam.
Na'am, bismillah.
Na'am.
Abokina ne ya yi aure.
Na'am.
To yarinyar da ya nema din ba ta da lafiya kuma iyayen ba su gaya masa ba ta da lafiya ba.
Na'am.
Sai dai aure ta sai gane cewa lallai lallai ba ta da lafiya irin ciwo ne na jinnu haka. Sai yake neman mafita akan wannan al'amari.
To.
Kuma an riga an yi aure.
An riga da an yi aure yanzu aka bai wata ɗaya ma da kashi.
Na'am. Na'am malam.
To, musulunci shi aure yana kama da ciniki, duk da cewa ba ciniki ake yi ba kai tsaye. Amma dukkan abin da aka shar'anta a cikin ciniki za ka same shi mafi yawa akwai shi a cikin aure. Shi yasa ma za ka ji an ce mun je ƙulla aure ko mun je ɗaura aure. To haka kuma za ka ji ana cewa an ƙulla ciniki. Dukansu aƙudu ne, ma'ana ƙulli ne. Yadda ciniki kayansa da ake saya ƙulla cinikinsa ake yi, an haramta ma mai sai da kayan ya ƙi bayyana aibin kayansa. Ana son idan za ka sai da kayan kafin ka ƙulla ciniki ka faɗi laifinsa, aibinsa. Idan misali mota ce za a saya, to sai a ce kada fa a ga bodin ta nan fenti muka yi amma injin ta tsohon inji ne. To kaga an faɗi aibinsa, don haka kada ka ga bodin ka ɗauka sabo ne. To kuma duk wani abu da ka sani na garari ba a buƙatarsa a ciniki. Misali ba ka da kaya a hannu ka ce ka sai da shi. Misali ba za ka sayar da kifi a ruwa ba komin iya su ɗinka, komin iya harbinka, kuma tsuntsu ba zai zo wucewa a sama ka ce ka sai da shi ba, saboda za ka iya harbo shi, ba zai yiwu ba.
Sai ka kamo shi hannu da hannu.
Mm.
To idan an fahimci ciniki kamar yadda na faɗa, ƙulla shi ake, kuma an fi son ka bayyana aibinsa. To haka idan ka zo aurar da ‘ya, in tana da aibi ka gaya ma mai aurenta. Haka musulunci yake so. Yanzu kaga ai ana gwaje-gwaje na genotype, na wane ne ake kira?
Genotype.
Genotype. Ana yin sa, ana yin na HIV, ana yin na wasu cututtuka. Ai musuluncin so yake kada kai kana da wannan illar cutar ka saka wa matar, kada kuma matar tana da shi ta saka maka. Ai ban manta ba, ina ga ko a risala ta Malikiya an yi maganar akwai cututtuka da ke sa a mayar da mace in an aure ta.
Mm. Mm.
A mayar da ita kuma in har babanta bai faɗa ba ya san da wannan, to za a mayar masa da ‘yarsa kuma zai biya abin da aka ba su. Duka akwai, ai musuluncin ba wasa ba ne, da gaske yake.
Mm.
Wani ya san ‘yarsan tana da jinnu kuma wallahi ba zai gaya mai aurenta ba. To kamar mota ce yanzu tana da aibi ko kayan sayarwanka yana da aibi, sai ka ƙi gayawa wadda ya zo saya. Idan ya tafi ya gano aibin kuma ka san da aibin, to ya kai ƙararka wajen sarkin kasuwa. Sarkin kasuwa zai warware wannan cinikin a musulunci. Haka ake. Saboda ya sayar da kayan da yake da aibi kuma ya ƙi ya gaya wa wanda ya saya.
Mm.
To haka ita ma ‘ya akwai aibubbuka da iyayenta suke iya sani, akwai aibubbuka da iyayenta ba sa iya sani. Yanzu misali, a aibin da uwa take iya sani ya zama to ‘yanta misali tana da farfadiya. Ka gane?
Mm.
To wannan aibin uwa za ta iya sani, uba ma zai iya sani a cikin gida. So ya kamata wanda ya zo neman ta sai a gaya masa cewa fa tana da farfadiya. An gane? Idan ba a gaya masa ba, to yana da zaɓi. Kai a wannan ɓangaren cutar ma ba shi da zaɓi, zai mayar da ita ne. Akwai cutar da take tana da zaɓi. Akwai irin abin da yake faruwa, irin ciwon sanyi wanda da an san shi, mace tana da shi ko kai kana da shi. In kana da shi za a raba auren saboda kada ka sa mata. In kuma tana da shi uban ya ƙi ya faɗa kuma an sani, to za a mayar masa da ‘yarsa kuma zai biya sadaki da aka bayar. Amma akwai wasu abubuwa da in ana jima'i ne da mace suke faruwa da ita. Fuqaha'u sun kawo wata matar in ana jima'i da ita takan yi fitsarin kwance, wata ma in ana jima'i da ita takan yi bayan gida. Rashin lafiya ne. Waɗannan iyaye ba za su iya sani ba, kuma uwa ba za ta iya sani ba. To su an baka zaɓi in har ka je ka samu mace da irin wannan, kana da zaɓi ka dawo da ita ko ka ci gaba da zama da ita. Don shi ba kamar ciwon jinnu ba ne. Amma jinnu ubanni duk sun sani. Ba wata ‘ya da take da jinnu a gida a ce babanta bai sani ba ko mahaifiyarta ba ta sani ba. Idan an yi wannan rufa-rufar, to a shari'a daidai ne ka sake mai da ita kuma ka ce a biya ka kayanka. In dai rufa-rufa suka yi, ya tabbata rufewa aka yi, sun sani suka ƙi faɗa. To wannan ba dole za ka iya mai da ita kuma za a biya ka. Akan wannan tambayar nake son in ja hankalin mutane. Aure ba abun wasa ba ne. Wallahi billahi malam, aure ɗan keke da keke ne. Duk wanda za ka ba shi ‘yarka, ka samu ka masa bincike na ƙwaƙwaf. Duk wanda yake son ya auri ‘yarka kuma, ya samu ya mata bincike na ƙwaƙwaf. Don haka ma aka halatta ka ganta, ka kalli abin da ya jawo soyayyar ka da ita. Ka yi bincike saboda me, kuma baya son yaudara, kamar yadda na gaya maka, baya son yaudara. Yanzu misali, wannan waya ce gata a gabanmu, amma saboda wanda bai san waya ba, wataƙila sai aka cire ta a kwali, aka saka ta a cikin kwalin da ya fi nata daraja, sai aka sayar maka saboda abin da ka gani a kwalin. Wannan yaudara ce. Da aka buɗe sai aka ga ba abin da yake rubuce a kwali ba ne, abin da yake rubuce a waya daban, abin da yake rubuce a wannan. To ka yi yaudara a cikin wannan cinikin kuma za a warware shi, za a mayar.
Shi yasa shi aure haƙiƙa yake so. Kai ka bayyana matsayarka da samunka da duk abin da kake da shi. Ba a yaudara. Ai kaga kamar Usaimin ya kawo cikin Tambihul Afham. Yace yaudara idan ta shiga cikin aure to ba ta barin ya zauna lafiya. Kamar mota ce ka saye ta da yaudara. To in ta dinga fito maka da problem saboda yaudarar ka aka yi, aka mata fenti amma sauran abubuwan ta duk tsofaffi ne.
Mm.
Ba za ta yi karkon da ake buƙata ba. Shi yasa aka ce kai ma ka daina wasu gyare-gyaren fiska, ka aske fiskar ka taltal, ka shafa mata mai kamar ɗan yaro, kuma ƙarya kake, tsoho ne kai. Yaudarar ta kake. Da kuka je ta fara zama da kai, kawai gashi ya fito ta ganka duk furfura. Suna ashe haka ka tsufa, ina ɗauki a matsayin yaro, ka ga ka yaudara. To yanzu ta samu a kai ƙararka kuma a yaudarar da kai a hukunta ka a kanta. Haka ita kanta mace ba za ta fito lokacin da mai neman ta ya zo, ta je ta wani irin ado, ta tattara tsummo kara ta sa a bareziya, saboda watakila ta fahimci shi yana son kawai kila ya ganta haka, ina jin da an gane ko?
Mm. Mm. Mm.
To a ba tsummo kara ta cusa, suka yi tutui-tutui haka, shikenan sai kawai da aka zo kuma ga ta ‘yar tsumur, ta samu riguna ta ɗan ciccika haka aka sa dai ta zama ‘yar cikakkiya haka.
Mm. Jigara.
Tun da kai to ma dai wane ne dai za a cuta, to shikenan sai aka yi wannan, sai da aka yi aure kuma ranar kwanciya aka zo sai abubuwa duk ba haka suke ba.
Haka muke cewa.
To an yaudare ka kamar an sayar maka da tsohon kaya, dan haka za ka yi ƙara. Shi ma irin wannan duka za a mayar maka da kayanka. Kamar yadda na gaya maka, yadda ka san ciniki baya buƙatar yaudara.
Ai da gudu, da gudu ma.
Ka gane, baya buƙatar yaudara, haka aure ma baya buƙatar yaudara. Idan ƴarka ba ta da lafiya, to ka gaya ma wanda zai aure ta. In kai ma ba ka da lafiya, wakilinka ya gaya ma uban yarinya fa cewa ba ka da lafiya, ga irin halin da kake ciki, dan a san inda aka kulla aure, dan keke da keke ne. To amma yanzu munafurci ya mana yawa. Dan haka an san tana da rashin lafiya sai a ki gaya ma, sai kawai ka aura ka zo ka same ta ta birkice a cikin gida, a ce maka wai jinnu. Yanzu an fara jinnun ma an fara aron na haya. Ka gane? Na haya, matarka sai ta farɗe kai idan ta mutu sai a ce mahaukaciya ce tana da jinnu, kuma da gangan ta kashe ka. To yanzu an samu likitoci ma maƙaryata, maha'inta, waɗanda suke ba da report na hauka kuma ƙarya ne. Idan kai aikata mummunan abu, sai kawai a haɗa baki da likita sai ya ce ai kana da hauka, kana da taɓin hauka.
Saboda an san ana karɓar kuɗi.
Eh, zai je ya gaya ma Allah. Wallahi likita zai je ya gaya ma Allah. Shi kan ai Allah ba wani maganar likitanci.
Babu.
Babu. Ita kuma hukuma dan ta dogara da report din likita ta yi hukunci, ba ta yi laifi ba.
Ilimi ba.
Ba ta yi laifi ba. Saboda haka duk wani wanda zai taimaka ma ha'inci a cikin rayuwa Allah bai yarda ba. Saboda haka wannan yana da zaɓi, in dai har iyayen ba su gaya masa ba, ya kira waliyinsa ya gaya masa, ya ce to a koma da ita, kuma yana son kayansa. Na san dai fatawar ba za ta yi daɗi ba, amma kuma hakan ita ce.
Mm.
Don ba zai tabbata da wacce take mai jinnu kuma a haka za a ci gaba da rayuwa ba. Ba zai yiwu ba. In ta ga dama kawai ta naushe shi, kuma shi kenan in an zo ta masa rauni a ce to ai jinnu take da shi. In kuma jinnu suka nuna mata sa masa wuka, to shi kenan nan ma jinnu ne. Dan haka dan karan kansa ma ya kamata ya san abin da zai yi.
Ya san kai.
Saboda haka iyaye su fito fili, ba gazawa ba ce. Ka yi ma addini gaskiya, ka gaya masa gaskiya, ka kafa shi akan gaskiya, shi ne Allah zai taimake ka. Amma da munafurci da ƙarya, ‘yarka tana da bori, ko ɗanka yana da farfadiya, ka ƙi ka faɗa. In an zo wajen aure ba daidai ba ne, ka faɗi gaskiya. Haka ake so. Ai, Sayyidina Umar ba ya kukunci da ce, amma fa yana da kaza da kaza da kaza, har ɗan kayan kuma in ya gani zai ɗauka. Don haka ku sani, wannan ita ce gaskiyar magana malam.
Kun yadda kun yi haka to bakwai da baki.
Musulunci ba abun wasa ba ne, da gaske yake yi, baya ɗora kayansa akan yaudara, yana ɗora kayansa ne akan haƙiƙa. Allah ya taimake mu.
Amin, Allah saka da alheri da wannan jawabi a wanda na san zai amfani mutane da yawa da suke sauran mu da lokaci.
Amin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da shigowa.
Haka da ya gaida malam, suna na Abu Sauda. Allah ya rayuwa albarka, Allah ya ya.
Amin.
Ina magana daga nan babbar kasuwar Gombe.
Na.
Tambaya na malam kusan ta zo a kan gama, ko da ke ni ba tambaya na bace ba na aka yi. Wata baiwar Allah ta yi aure, sai ta gaya wa mijinta cewa ‘ya'yanta guda biyu.
Mm.
Amma kuma yayan sun ce haka wai wancan auren da ya rabu ba a garin ba ne, kuma yaran su riga sun girma. Su wancan suna wajen mahaifinsu, yaran sun girma sai ba suna lissafi ba.
Mm.
To bayan an aure shi ne suna zaune sun da ganin mamansu. Sai ce waɗannan ba ya ce ‘ya'yana ne, ya ce to ake ce mai ‘ya'yan ki guda biyu. To ita kuma lissafi kuma tunda wannan yaran ba wasu na tare ba ne, ba ta sa lissafi da su ba, shi ne shi kuma a nan sai ta da kayar baya ta masa munafici, ‘ya'yan da ya aiki ya kai kaza ko shida ne, nan kuma tana tare da biyu ga su.
Mm.
Shi ne ya ta da kayar baya.
Eh,
Kusan tambayar ta zo da daidai, ina ganin ma suka saurara. Ya tabbata shi ne ya ta da kayar baya cewa ta mara ko sai babu zaman lafiya har ma ko ya ne zai a ko ya rabu da ita ne ko yana neman ya rabu da ita ba ne.
za su ji. Ya rabu da ita ko? Mm. Mm.
Shi ne malam, da fatan Allah ta rayuwa albarka.
Madalla, muna godiya.
To Malam Uncle Thousand, muna godiya. Zan san ki jaddada godiya ta. Ni kayan da aka bani ran nan a jaka, gaskiya yadda na je na buɗe su na ga kaya ne masu kima sosai. Don jiya ma an kunna mun ɗaya, akwai turaren wuta.
Ka ɗan fara amfana kenan.
Eh, a sosai ma. Sosai ma. Ina godiya, Allah ya ƙara arziki.
Amin ya Allah.
Gaskiya abun yana da kyau sosai. Har ma dai na zaku da sai na je na ga shagon. Saboda wannan abun nan. Ka san dama an ce zuciya haka take.
Eh, ƙwarai.
Tana son kyautawa. To Allah ya saka mana Uncle Thousand.
Amin.
Allah kuma ya ƙara buɗin kasuwa.
Amin.
To amma bisa tambayar da aka yi, akwai ɗan guraren da muka ɗan saɓa kaɗan da wannan matsalar da ta faru.
Mm.
Shi wannan ya ganta ne yana so, sannan ta gaya masa ‘ya'yanta biyu. To kuma babu wani abu na yaudara daga lafiyar saduwa da ita. Babu wani abu na cewa dan waɗannan ‘ya'yan sun zo ba su nuna har yanzu jikinta ya tsofe ba akan yadda ya aura. Yadda dai ya san can har yanzu yana nan. Kawai dai abin da ta masa shi ne ba ta faɗi haƙiƙanin ‘ya'yan ba. Amma dai shi karan kansa ya sani, amma meye nata ya ragu? Idan ka lura da fatoyin da muka bayar, akwai abubuwan da suka rarragu, wanda ta cika jikinta da tsummo kara, akwai abin da zai ragu.
Mm. Mm.
Ka gane?
Mm.
Wanda ya je yi wani aski ya shafe kansa ya komai ya zama kamar yaro, akwai abin da zai bayyana na ya ragu a jikinsa. Wanda kuma take da jinnu, akwai abin da zai faru a kanta. To amma ita wannan babu wani abin da zai faru a jikinta. Illa iyaka kawai in yi mata faɗa akan ha'inci ko ƙarya, ya kamata ya haƙura a haka kawai su zauna. Domin ainihin bodinta ba abin da ya taɓu. Sannan kuma yadda yake kallonta a da ɗin har yanzu bata canza ba. Kenan babu wani abu, amma ai wacce ta yi ciko da tsummo kara za ta canza. Wanda take da bori za ta canza. Wanda take da jinnu za ta canza. Ko wanda take rashin lafiya a gabanta ba za a iya saduwa da ita ba saboda wani abu ya fito mata, shi ma a fili yake zai canza. Ina fata an fahimta.
Mm.
Don haka inda shari'a ta bambanta da wannan kaɗan ne. Kawai tuhuma shine ta masa ƙaryar yawan ‘ya'yanta, amma duk komai nata bai canza ba. Su kuma waɗancan abubuwa da muka ambata duk za su canza. An gane?
Mm.
Wato kamar tsohuwar mota ce aka mata fenti sabo, kaga kenan zai canza in an hauta ko?
Mm. Mm.
To amma wannan babu wani abu. Ko da shawarar da muke bashi, kada ya rabu da ita, ya mata wa'azi akan ƙaryar da ta yi ba daidai ba ne ta masa ƙarya. Ya kamata tunda zaman gaskiya za su kamar yadda na ce keke da keke, kada wato ta masa ƙarya, ta ce ina da ‘ya'ya biyu a nan, ina da biyu a can. Wannan ita ce gaskiya, ya aure ta akan gaskiyarta. Amma yanzu da ya zo ya ga wannan, to zai fara shakku akan al'amarinta. Wasu abubuwa ma in zo nan gaba zai iya cewa za ta yaudare shi.
Wani lokacin matan suna yi ne, suna ƙara farashi ne ko mene?
Eh, to wannan kuma zai raunana soyayya da take tsakani. Dan da zarar kin masa ƙarya akwai yaudara, to kima da mutunci da soyayyar da yake miki za ta ja baya. To wannan shine abin da yake faruwa. Shi yasa nace tun farko a gina shi akan haƙiƙa, akan gaskiya, ba tare da wani ɓoye-ɓoye ba. Wannan shine abin da ya kamata. Amma dai muna ba shi haƙuri, ya yi haƙuri, ya abin nan, kada ya kore ta. Eh, kawai dai, eh, kawai yawa yawa, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri.
Musamman ma dai in ya ga ba matsala ɗin kamar yadda kai bayani, ya yi haƙuri, amma in akwai matsala sai ya dawo da abin baya kawai sai ya
A to matsala kam ai ba a faɗi matsalar ba, ai ba wata matsala illa ƙaryar da ta yi masa ne. Yawa yawa, kuma watakila ta masa ƙaryar ne dan kawai.
To Allah ya kiyaye, Allah sa a daidaita. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da wa muke magana?
Ta samu ta aure shi.
Kuna magana da Garkuwa ga Madugo a kafta namba 150 Kware Local Government. Na kiran ku ne daga nan cikin jihar Borno.
To barkanka. Lamba 100 da nawa?
Lamba 150.
Wai, lallai daga lamba 4 ne ina ji mun koma 120. Muna jin ka, ina tambayar ka.
Tambaya ta shi ne, ina hukuncin macen da take zagin mijinta kuma mijin yana kyautata mata daidai gwargwado? Ina hukuncin macen da take zagin mijinta, shine tambaya na.
To yana kyautata kuma mai kawo zagi?
Amma yana kyautatawa, amma kuma tana zage shi. Nake to gaskiya wannan tambayan sai dai mu tambayi malam.
Ai hukunci ya tambaya.
Na'am, na'am.
Wato zagin miji ko ma wanda ba miji ba haramun ne. Ka zagi mutum haramun ne, ko ka san shi ko baka san shi ba, ko kana da alaka da shi ko baka da alaka da shi. Musulunci ya haramta zagi kwata-kwata. Ya ce sibabul muslim fusuq. Ka zagi mutum musulmi fasikanci ne. Duk wanda ya zagi mutum musulmi ya yi fasikanci. Haka annabi ya ce. Ko matar shi ce ko ba matar shi ba ne, musulmi duk inda yake in ka zage shi to kai fasiki ne akan wannan hadisi, ka yi fasikanci. Wani ya zo ya samu annabi ya ce masa, wato biman tad'u, ga wane ne kake wa'azi kake kira a je gunsa a yadda da shi? Tambaya ce ta ta'annuti. Sai annabi ya ce ina kira ne zuwa ga wanda idan dabbobinka ba su da lafiya yake warkar da su, don makiyayi ne. Amsa daidai da shi. Ya ce kuma ina kira ne zuwa ga wanda dabbobinka in sun rasa abinci kake neman ya fitar da tsirrai. Ina kira ne ga wanda idan dabbobinka sun rasa ruwan sha kake neman a yi ruwa. To gashin shi nake kira. Maganganun sun suka ratsa kwakwalwar mutumin, sai jikin sai ya sanyi. Sai ya ce ausini, ka yi mini wasiya, don magana ta fi ƙarfin hankalinsa, kuma inda da ta'annuti ya zo yanzu amsoshin sun wuce wasa. Sai ya ce ka mini wasiya ya Rasulallah. Sai manzo Allah ya ce ina maka wasiya la tasubbanna ahadan, kar ka zagi wani mutum ɗaya a duniya, kowa a duniya kar ka zage shi, kar ka zagi kowa. Don haka wannan hani ne daga manzo Allah, kar kowa ya zagi wani, kar ka zagi kowa a duniya, ka rayu a wannan, ba za a tambaye ka haƙƙin kowa ba. To idan namiji ko mace ta zagi wani, ba ma wanda suke da alaƙa ba, to ya zama fasiki kuma ya yi fasikanci, ko ta zama fasika ko ta yi fasikanci. To balle kuma ta zagi miji. Miji babban mutum ne a wajen mace, ba a yarda ta zage shi ba sai dai ta girmama shi. Don haka fasika ce, amma a ja kunninta, a ja kuma hankalinta, a gaya mata ba daidai ba ne. Wato yawanci muna rayuwa ne babu tarbiyya. Mutane sun saba da zage-zage a kan titi, haka kawai wani sai ya buɗi baki sai ya ruga ma wani ashar. Mutane sun saba da haka, don haka suna ganin zagi kamar ba kowa ba ne, kamar ba komai ba ne. Yanzu wani ya buɗe baki ya ashar a cikin jama'a yana ga ba komai ba ne, amma in mutanen Allah suna gurin sai su ta ganin kamar wani bala'i zai sauko. Amma shi ya riga ya saba, dan yayi ashar ma kwanciyarsa zai yi bacci, ba abin da ya dame shi, saboda bai san ma musifar da ya jefa kansa ba, kuma bai san bala'in da ya afkar da kansa ba. Amma mutanen kirki yanzu in kai zagi a gabansu, ai wallahi wani kwana zai yi tunani yanzu ashe wani zai iya zagi, yanzu wani zai iya yin ashar, ka yanzu mutum da harshensa, harshen da aka ce ka ambaci Allah da shi, yanzu shine kake zagi, shi kake yin ashar da shi, shi kake faɗin maganganu ba daidai ba. To wallahi bayan Allah sai su ta mamaki, kuma abin ya zauna a zuciyarsu ya kasa fita, suna mamakin wanda zai yi ashar, saboda su a inda suke zama ba su taɓa sanin wannan ba. Suna zama ne inda ban da ambaton Allah da karatun Alƙur'ani da wasu abubuwa, su ba su san wani abu. So zagin mutum fasikanci. Idan mace tana zagin mijinta, gaskiya da wuya ta gama lafiya. Wallahi da wuya ta gama lafiya. Ko da kuwa mijin cutar ta yake, ai akwai alherinsa da yawa. Ko matarka tana cutar ka tana wani laifi, amma alherin da ta maka suna da yawa. To wadda bai taɓa maka alherin komai ba ma an haramta maka zaginsa. Balle wanda yake amfanar ka da abinci da girmamawa da komai, ka zo kana zaginsa, zai wuya ka gama lafiya. Fasikanci zai rinjaye ka a cikin rayuwa. Allah sauƙi.
Allah saka da alheri, karamakallahu, da fatan mutane Masu tambaya sun ji zuwa jikin malami akan tambayoyinsu da kuma amsoshi da ɗan gwargwado. Da kuma fatan za mu yi amfani da dukkan abubuwan da muka ji domin mu samu alfanun sauraron da muka yi. Yanzu kam a madadin kuma su biya da da ba da dama gabatar da wannan shirin ko kuma malam ɗin muka tattauna da shi, Sheikh Muhammad Suna Abubakar Yahya da ke fatan za mu kasance da ku a wani makon ta cikin wani sabon shirin zauren Sheikh Muhammad Kuro.
Wannan matan ta buɗe abin nan yayi yawa kawai.